Kun ga wani bawan Allah ya ce, Malam Abu Salma, da haka kurin ba ka burge ni, amma yanzu ka yi min ina son haɗuwa da kai. Na danna wannan comment ne zan yi bidiyo a kai saboda in yi wata magana. Da farko dai kai wannan bawan Allah ɗin, ina godiya sosai. Allah Maɗaukakin Sarki ya so ka yanda ka so ni saboda shi. Kuma wancan abun da kai a baya ba laifi ba ne ba, dama akan samu wannan a ɗabi'ar ɗan adam. Wani mutum kawai ka ga bai burge ka bai maka ba, wataƙila saboda waɗansu dalilai, ko ya saɓa ma a wani guri ko kuma baka fahimce shi ba. Dama sunnar Allah ce abin da malamai suke cewa al-insanu aduwan lima jahala, wato shi ɗan adam har abada abokin adawa ne ga abin da ya jahilta. Abin nufi, har abada ɗan adam abokin rigima ne da abin da bai fahimta ba. So nawa za ka ga kana rigima da wani abu, amma a waye gari wata rana da kai ake tallata wannan abun. Wato da ka yi rigima da shi kan ka fahimce shi, bayan ka fahimce shi kuma ya zama kai kake fahimtar da wasu wannan abun. To Allah Maɗaukakin Sarki ya mana albarka. Sannan kuma haɗuwa da ni abu ne wanda yake mai sauƙi ƙwarai da gaske. Za a ga ma na bi ka ta private, na baka namba ta, za ka iya kira na a koda yaushe insha Allah. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ina so in amfani da wannan dama na isar da saƙo zuwa ga 'yan uwana ɗalibai da kuma malamaina na wannan kafa ta social media, musamman TikTok. Ina so mutane su yi izina da irin waɗannan abubuwan, ko kuma ka je ka shiga comment section ɗina duka, ka ga irin comment ɗin da mutane suke yi akan duka bidiyoyin da nake yi. Duk wanda yake bibiya ta baya da shekara, ko kuma in ce baya da wata 8, tunda da azumi na fara yin TikTok ba a shekara ba, zai ga cewa kaman ka ma iya cewa ni ne mutumin da yafi kowa fuskantar ƙalubale a TikTok, in dai ta fuskar da'awa ne. Domin a babin ba da labari ba a babin alfahari ba, ni ne mutum kusan zan iya ce maka na farko da na zo da da'awa a TikTok, ba karantarwa ba. Ka san karantarwa daban, kuma da'awa daban. Duk da a wani lokaci suna haɗuwa, amma dai in an ambaci kowanne iya ɗaukan ma'anar shi, kuma na san ɗaliban ilimi sun sani. Kai ma ina fatan hunaka farqu baina hazaini al'amraini. Wannan al'amuran guda biyu suna da bambanci, amma dai abin da ya shafi da'awa, wato ni ne mutum na farko da na zo da ita kafar TikTok. To dama sunnar Allah ce duk mutumin da ya zo da baƙon al'amari, abin da ba kasafai aka saba gani ba, to zai sha ƙalu. To wannan dalilin ya sa in dai kai ka fara zuwa da al'amari guri, to za ka fuskanci ƙalubale duk daɗin wannan abun duk rashin daɗinsa, saboda mutane ba su saba ba. Musamman shi TikTok, lokacin da na shigo na fara yin abin da ya shafi da'awa akan abubuwan da ake yi a TikTok ɗin, sai da yawa yawan mutane sai suka dinga kallon abin ma wani bambara kwai. Ai TikTok ba gurin da za ka zo ka yi da'awa ba ne ba, ba gurin da za ka zo ka yi kaza. Kuma a nan za ka gane bambancin da'awa da karantarwa. Kafin na zo akwai waɗansu wanda suke buɗe live su karantar da hadisi, su karantar da tajawid, su karantar da kaza, suna gefe suna yi. Su masu yin baɗalan ma ba su san da wannan mutanen ba, dan ba su shafe su ba. Su ma masu yin wancan abubuwan kamar ba su san da masu baɗalar ba, ba ruwansu da su. Ba su mai da hankali wajen su ƙalubalanci masu waccan ɓarnar ba, kawai sai suka koma gefe, nan ana garaya, can ana tafsiri. Ka gane? Da yawa ustazan da na tarar a TikTok abin da suke yi kenan, wanda yake ko shakka babu wannan abin kuskure ne. Bayan da za a yi ka zo filin gurmi ko garaya ka ce ba ruwanka da masu garaya da wannan karuwan da suke raye-raye da mai gurmin, ba matsala, ya ci gaba da harkarsa. Kai ma haka koyawa waɗansu Ƙur'ani a gurin, haba dai. Ina da'awas? Ka ƙalubalanci masu wannan abin ko me za su yi ma. To wannan abin shine abin da na yi a social media a TikTok. Duk wanda ya san ni a irin wannan dalilin ya san ni. Ba shakka na sha ƙalubale mai yawa akan irin waɗannan abubuwa ɗin. To amma dama again ina ƙara gaya mana, sunnar Allah ce idan aka ƙalubalance ka akan wani abu da ka zo da shi na gaskiya, ɗayan biyu ne. Ko dai kai ka jure ka doge, to su wa'yancan mutanen Allah zai gajiyar da su, don dama shaiɗan ne yake sa su.
Dan za ka ga wani ba masu yin abin da kake wa'azin a kai, masu yi ba shi da matsala da su. Kai da kake wa'azin kake cewa a bari, kai kake da kai ne matsalarsa. Kuma shi baya yin wancan abubuwan na baɗalar. Amma ko iya jin daɗi ne in ya kalla, ko za in kana hana su ko za ka kai maka kallo ne? Za ka ga kun yi ga comment. Shi a duniya a TikTok sai ka zama kai ne matsalarsa. Musulmi ne fa ɗan uwanka ake zagin Allah, a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a saba musu, a fito na fito da su. Amma kai da ka zo ka ce dan me? He in against ɗinka, ai ba haka ake yin wa'azi. Dan ba zai fito kai zai ce ba na son wa'azi ba. In ya ce ba ya son wa'azi, ai kowa zai gane ɗan iska ne. A'a, abin da zai yi, ai ba haka sahabbai suke wa'azi ba. Ai ba haka ake da'awa ba. Ya za ka kafe hoto? Ai ba ka. Su kuma masu kaza ɗin fa in ka je comment section ɗinsu baya zuwa ya discouraging ɗinsu. Kaga ɗan iska ne. To amma kaga da na doge na kau da kai, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tsaye da ni a kai, ban gudu ba. Duk wannan masu trending ɗin, wasu ma yanzu na manta sunansu. A da in ka kula, baya da wata 7, 8, za ka ga in ka hau TikTok hotona an kafe ana ƙalubalanta ta hotona. Kuma wallahi ba wai masu yin raye-rayen da batsa da tsokanar addinin Allah ɗin ba ne suka ringa kafe hotona. Irin matan da nake kira ɗin zuwa gare su akan abin da suke yi, ‘yan kaɗan ne, baka wuce ka ce uku huɗu ba, wanda ma za ka ce sun taɓa ɗaga hotona sun yi magana. Musulmi maza, waɗansu ma ɗaliban ilimi su ne suka ringa zama ƙalubale na. Wallahi matsalar ita ce wani dama kuma abu ne da yake faruwa. Wani idan ya ƙasa zuwa da wani abu, kai in ka zo da wannan abun, sai kuma hassada ta shiga ransa ba shi ya zo da wannan abun ba. To kai da ka ƙasa yi wani ya zo ya yi, yake ya hutar da kai. Idan ma fardu kifaya ne ya ɗauke maka. Amma dai abin dai da nake so in kai gare shi, idan mutum ya duba wannan comment ɗin da bawan Allah nan ya fara yi na toge, za ka ga yanzu daga wata 3 zuwa yau, idan na yi bidiyo, idan mutum 100 suka yi comment, za a ga mutum 90 addu'a suke mun, addu'a suke wa iyayena, fatan alkhairi suke yi. In kai sa'a ka samu a ɗarin nan ka samu mutum 10 wanda inkari suke su ma ba zagi ba. Akwai masu ƙauna wanda suka ringa kirana a da, ya kake yin abubuwa kana kallo, kana janyo wa iyayenka zagi, kana janyo wa kanka zagi. To ya kamata yanzu su dawo kuma su kirawo ni a waya su ce yanzu ya kake janyo wa iyayenka addu'a mai kyau, kake jawo musu kaza. Kuma wannan addu'ar da ake yi yanzu, ake mun, ake wa iyayena, to Allah yana amsa wannan addu'ar da wuri. Amma wancan zagin da na ringa fuskanta a baya da tsinuwa, shi kuma wannan Allah baya amsa shi da wuri. Ka fahimta ko? Domin Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce da a ce muna gaggawar amsa addu'ar sharri irin yadda muke gaggawar amsa addu'ar alkhairi, to da babu wanda zai rage a bayan ƙasa. Ina jin in ban manta ba a cikin suratul Araf. Ina fatan 'yan uwa sun fahimta. To saboda haka wannan ba wani abin damuwa ba ne ba, abu ne da nake amfani da wannan damar, amma dai kuma ina sa ran insha Allah a satin nan zan yi wani bidiyo in bayyana wa mutane me yasa da na zo TikTok na ɗauko wannan salon na kafe hoto da kama suna, duk da ba a san da'awa galibi da kama suna da kaza ba. Zan bayani, za ku ji sirrin da yasa nake.